Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yayi barazanar maka gwamnatin tarayya a kotu kan rabawa alkalai kyautar gidaje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitaccen lauya mai kare hakkin bil'adama Femi Falana yayi barazanar garzayawa kotu domin kalubalantar gwamnatin tarayya kan rabon sabbin gidajen alfarma ga alkalai a unguwannin Katafe da ke Abuja. Falana ya ce matakin ya sabawa doka kuma nuna wariya ne, domin an fifita alkalai yayin da sauran ma'aikatan gwamnati ba su samu irin waɗannan gata ba. Ya bayyana cewa baya adawa da samarwa alkalai gidaje masu kyau, amma ya ce ya kamata a kula da sauran ma'aikatan gwamnati har da malamai na jami'o'i da ma'aikatan gwamnati da suka yi dogon aiki. Har ila yau ya soki yadda wasu tsoffin gwamnoni da suka koma majalisar dattawa ke ci gaba da more alawu da gidaje yayin da ma'aikatan gwamnati ke yin ritaya ba tare da irin waɗannan gata ba. Falana ya jaddada cewa daidaito a gaban doka ya kamata ya shafi kowa, yana mai cewa nan ba da jimawa ba zai shigar da kara domin kalubalantar wannan tsarin. A baya dai ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya bayyana cewa an gina gidaje 40 domin alkalai a Katafe, kuma za a ba su ne bisa tsarin mallaka gida bayan amincewar shugaba Tinubu. Sai dai aikin ya fuskanci suka daga wasu da ke gani tamkar cin hanci ne. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.